Tauraruwar fina-finan Hausa fim Hadiza Aliyu Gabon ta shiga cikin jerin taurarin da aka fi neman ƙarin bayani a kansu a shafin tambayoyi baya ɓata na Google a shekarar 2019 a Najeriya. Taurarin fim ɗin kudancin Najeriya wato Nollywood Regina Daniel, Genevieve da Tonto Dikeh su suke kan gaba, yayin da Hadiza Gabon take biye musu a matsayin na huɗu. Shafin Google yakan fitar da kalmomi ko kuma sunayen da mutane suka fi bincikawa a shafuka duk shekara a kowace ƙasa a faɗin duniya. Sannan kuma shafin kan yi wa sunayen rukuni ne, inda aka yi rukunin mawaƙa, da waƙar da kanta, da wasanni, da 'yan fim da fina-finan kansu da kuma tambayoyi. Kamar yadda bayanai suka nuna, Hadiza Gabon ta yi fice ne daga ranar 7 ga watan Afrilu zuwa 13 ga Afrilu. A watan Afrilu ne wani bidiyo ya ɓullo inda ya nuna Gabon tana dukan Amina Amal bayan Amal ɗin ta zarge ta da yin maɗigo, kuma wannan ya taimaka wurin ƙara yawan neman bayanai akan tauraruwar a Google. Kalaman da aka fi amfani da su neman bayani a kanta su ne Hadiza Gabon and Amal, Hadiza Gabon and Amina Amal, Hadiza Gabon Instagram, Tarihin Hadiza Gabon. 'Yan Kano ne suka fi binciken Hadiza Gabon ɗin inda suke da kashi 100%, sai Kaduna suke da kashi 93%, sai Abuja masu kashi 52, sai jihar Lagos masu kashi 41 da kuma jihar Bayelsa masu kashi 38. Wannan na nuna Hadiza Gabon ta fi kowane mutum fice a shafin Google a arewacin Najeriya, banda Alhaji Atiku Abubakar wanda yake na biyu a rukunin mutane bayan mawaƙin Naira Marley. Hadiza Gabon tana da mabiya miliyan 1.200 a shafinta na Instagram, 416,000 a shafinta na Facebook da kuma 194,000 a Twitter. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi-ɗuminsu.